Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Assalamu alaikum yan uwa. Khalisat na marubuciya Maman Abdulshak. Wasu samari hango su uku suna fira, ya ƙarasa wajensu da sauri, sallama ya musu ya ce, "Dan Allah kun ga wata makauniya a wajen nan?" Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Malam, tabbas ni na ganta, dan sai da na taimaka wa wani soja muka ciro ta daga wannan kwatar." Ya nuna Haidar kwatar saboda fadawa ta ciki. Wani hawaye ne ƙara zubowa daga idon Haidar. Ya ce, "Ko ka san inda sojan ya kai ta?" Sauran ya ce, "Mota ya sa ta ya ce mana bari ya kai ta Faragon Clinic." Haidar ya ƙara share hawayen idon shi ya ce, "Nagode." Samarin suka ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah lafiyar ta ƙalau. Insha Allah za ka ganta." Ya ce, "To nagode." Ya tare taxi da yamma yana da 500 a jihunsa. Ya ce mishi, "Faragon Clinic za ka kai ni." Soja na nan zaune shi kuma gaban Khalisat yana ƙare mata kallo, tunani yake yanzu ina zai ga iyayen yarinyar nan, ya zai yi da ita. Wayan shi ne ya ƙara, ya ciro wayan daga aljihu, miƙewa tsaye ya sara alamun da babban mutum yake magana. Ya ce, "Oga, dama wallahi wata yarinya." "To Allah ya huci zuciyarka. Gani nan, bari na biyo flight yanzu yanzu nan na taho direct Abuja." Ya gase wayar da sauri ya fita daga ɗakin ya tafi ofis ɗin dakta. Yana shiga ya sami dakta yana ta rubuce-rubuce. Sojan ya ce, "Dakta, yana da matsala a wajen aiki na, suna kira na. Hedikwata ɗinmu na sojoji yana Abuja, ana nema na a can yanzu yanzu nan. So ina son transfer na tafi da yarinyar Abuja." Dakta ya ce, "Shikenan, zan baka. Bari na sa a yi arranging ɗin ambulance da zai kai ku airport." Soja ya ce to, ya koma cikin ɗakin. Matsar da kujerar shi ya yi kusa da ita ya ce, "Yarinya, ki yi haƙuri, gwara na tafi da ke Abuja kai ki asibiti mai kyau a can. Wallahi ba zan iya barin ki wajen wannan arnan ba. Gwara na tafi da ke Abuja, hankali na zai fi kwanciya dan ban san ranar dawowa na Nijar ba. In ya so in kin warke na dawo da ke Nijar, na kai ki wajen iyayenki." Dakta ya shigo ya ce, "Oga, komai an shirya shi. Yanzu kawai ka biya kuɗin komai da komai sai ku iya tafiya." Soja ya ce to. An fito da Kalisa da ana gungura ta kan gado har aka kai ta waje daidai lokacin da za a lankwasa gadon a sa ta a cikin motar ambulance. Haidar ya buɗe gate ɗin ya shigo asibitin. Abin da idon shi ya fara tozali da shi Khalisat ya gani kamar gawa za a sa ta a motar ambulance, ga kuma sojan da aka faɗa mashi a gefe a tsaye kusa da wani likita. Me ya samu Khalisat? Wani jiri ya fara ji, kwata-kwata ya kasa ɗaga kafan shi, ya karasa inda suke, hannun shi ya ɗaga yana pointing ɗin su, bakin shi na ƙoƙarin furta Khalisat, amma ina bai ida ƙarasa sunan ba ya fara ganin duhu-duhu. Idanun shi ne suka fara juyawa, ya fara yin baya-baya alamun zai faɗi. Kamar an ce ma soja ya juyo da sauri ya taɓa doctor ya ce, "Ga wani patient nan zai faɗi." Ganin yayi baya zai faɗi ya sa da gudu sojan ya ƙarasa bakin gate inda Haidar yake. Soja ya maza ya tare shi, ya faɗi a jikin soja sumanni. Hankali bakin shi yana faɗin, "Wai Jidda, Jidda, me ya same ki?" Sai kuma ya ƙarasa sumewa. Soja ya girgiza kumatun Haidar yana, "Doctor, kai wani abu mana." Doctor ya juya ya kira mutanen da suka gama sa Khalisat a motar ambulance. Gadon da aka ɗau Khalisat aka kai shi, aka sake gungurawa aka kawo wurin. Soja da dakta ne suka sa Haidar a kan gadon. Wani ajiyar zuciya Haidar ya sauke, wanda hakan ya ba mu soja da dakta mamaki. Dakta ya ce, "Ku kai shi ofis ɗina." Sannan ya juyo ya miƙa ma soja hannu ya ce, "Safe journey." Soja ya ce, "Na gode." Dakta ya wuce da sauri da sauri, shi kuma soja ya shige motar shi, yayin da motar ambulance da Khalisat ke ciki ke bin shi a baya. Suna kaiwa airport soja ya ma Khalisat komi bai sha wahala ba saboda transfer letter da yake da shi, ya kira wani yaron shi ya bashi motar shi ya komar da shi. Haka aka gungura Khalisat har cikin jirgi suka daga sai taimakon gaggawa ake ta ba mu Haidar. Dakta ya samu ya farfaɗo amma sai ya ci gaba da bacci. Sumi da Zulayat sun zagaye gidajen ƙauyen nan kafa amma babu Khalisat. Zulayat kuka take wiwi. Ita kanta Ummi ƙarfin hali kawai take yi ta ja hannunta suka dawo gida, amma shiru shiru Haidar har 12n dare bai dawo ba. Ummi kuka take amma a zuci sai addu'a take Allah ya dawo mata da ɗanta lafiya. Ranar Ummi bata iya rantsawa ba, hankalinta ya tashi, to ina Haidar ya shige ne? Tashi ta ta dinga salloli tana addu'a Allah ya sa duk inda yake lafiya lau har gari ya waye. Haidar har yanzu bai tashi ba, dokta na zaune a gefen shi yana kallon kyakkyawar halitta irin ta Haidar. Ya san cewa ya daɗe yana aiki a Nijar, amma bai taɓa ganin matashi mai kyau da kwarjini kamar Haidar ba. Ya shagala da kallon Haidar ya ga kafafun shi na motsi. Dokta ya matsa kusa da shi, ya riƙe mai hannu yana cewa, In the name of the Father, the Son. Ya dai ci gaba da karanto abinsu na Kiristoci. Jiya an fuske hannu ya buɗe idon shi. Ya ga shi Haidar ya farka. Haidar ya balla mai rara tare da cewa, "Me kake yi ne? Me kake ma haka?" Dokta ya murmushi. Haidar ya yi maza ya sauka daga kan gadon. Ya hanyar fita yana wage-wage. Dokta ya bi shi a baya. Har waje dokta ya je ya tsaya daidai inda ya ga an sa Kalisa da mota jiya ya shiru. Dokta ya ce, "Menene yake damunka?" Haidar ya juyo jiya ya ce, "Na ganka a nan a tsaye tare da wani soja. Sai kuma wasu mutane suna ƙoƙarin sa wata yarinya a cikin motar ambulance." Dakta ya ce, "Eh, akwai wani matsala ne da aka?" Haidar ya kara matsowa kusa ya ce, "Ina kuka kai ta? Yarinya ita nake nema, matata ce." Dakta ya mishi wani irin kallo ya ce, "To me yasa ta bar hannunka?" Haidar ya ce, "Wannan dogon labari ne, ina son in san ina take, ina kuka kai min matata?" Yana magana kwalla ta cika mai fararen idanuwan shi. Kallo ɗaya dakta ya mai san ba ƙarya a zancen shi. Ta baki ya ce, "Wanda ya kawo ta ne ya gaya min cewa ‘yar uwarsa ce, yanzu kuma haka an neme shi a wajen aikinsa Abuja, so ya nemi transfer Abuja suka tafi." Haidar ya ce, "Me?" Ya shiru yana tunani, to wannan shine yayan Kalisa da Haidar da ta faɗa mishi? Sai kuma ya ce, "No, ai ta ce min yayanta dakta ne." Da ɗago kan shi yayi ya zama yayi zai ma dakto magana, amma ya ga dakto har ya bar wajen. Min dokta din ya har ofis din ya cakume dokta ya ce, "Ku fito min da matata, wannan mutumin ƙarya yake maka, ba ɗan uwanta ba ne." Dakta ya gaji da shaka ya fara ƙoƙarin ƙwace kanshi ya ce, "Ka ƙyale ni, ni police ne dan zan sa da zan ni police ne da zan san ba wanta ba ne ko me, shi ya kawo ta asibitin." Haidar ya ɗaga hannu ya kafta mai mari ya ce, "Kai amma shashasha ne." Dakta ya ɗaga murya ya ce, "Security." Suka shiga ofis ɗin ya ce, "Ku fitar min da shi daga waje, mahaukaci ne. Shi ya sa ma ina tunanin matar taka ta gudu ta baka saboda haukarka." Da kyar suka bambare shi daga hannun Haidar daga wuyan dokta aka fita da shi wajen gate ɗin. Sai da ya daɗe a wajen sannan ya shiga mota ya tafi gida. Yana shiga gida Ummi ta tare shi tana, "Haidar, a ina ka kwana?" Amma bai iya ce mata kala ba. Ɗakin shi ya shiga ya faɗa kan katifa ya shiru, hawaye na bin kuncin shi. Ummi ta shigo ta ɗaura kan shi akan cinyarta tana shafa kan shi a hankali. Sai da hawayen idon shi suka tsaya sannan ta ce, "Haidar, ina Khalisat?" Kallon Ummi ya shiru ya kasa amsa mata. Ummi ta goge ƙwallon idon sa idon ta ita ma ta ce, "Haidar, yi min magana, ina Khalisat?" Haidar ya shiru. Ummi kuka ta ci gaba da yi a ranar nan da ƙyar Haidar ya ƙi magana. Tashi ta yi ta je ta ja ruwa daga rijiya ta kai mai bayi ta daɗa. "Haidar, tashi kai wanka. Ka san yau kana da class ko?" Nan ma kura ma Ummi ido yayi ba tare da ya ci ƙala ba, sai hawayen da ke bin gefen idon shi. Ummi ta yi kuka ta yi kuka amma ina ta bar ɗakin gaba ɗaya don ta san ba ƙaramin abu ne zai mai da Haidar haka ba. Allah da ya sa ba mummunan abu Haidar ya ji ba. Soja kuwa suna sauka a airport ɗin Abuja, waɗanda suka zo ɗaukan su ne ya sa na tsorata gaba ɗaya na gudu daga wajen. Sojoji ne kusan guda biyar na ga sun zo ɗaukan shi. Shiga cikin mota yayi, already wata motar ambulance ta zo aka ɗauka Lisat aka sata a ciki. Wani babban asibiti ya kai ta Abuja mai suna Amazing Grace Hospital. Private hospital ne. Likitoci wurin turawa ne gaba ɗaya aka kwantar da Khalisat. Sai da ya gama komai sannan ya ajiye wani soja ya dinga gadinta, shi kuma ya koma ya shiga mota ya tafi kwata ɗinsu inda ake neman shi. Haidar ya dawo ba baya fita ko'ina, lesson ɗin ma ya daina zuwa. Farautar ma gaba ɗaya ya daina zuwa, baya ma kowa magana. Abin duniya yau Ummi yawa. Ga Haidar ga Zulaihat duka sun dawo marasa lafiya. Ita kanta ƙarfin hali kawai take yanzu. Ta gane Kalisa ta zama jininsu. Ba ta gidan yanzu, gidan ya daina daɗi. Gidan ya dawo fanko. Faisal tun da ya koma gida yake rashin lafiya. Mai martaba hankalin shi ya tashi, ya ga yatsan ɗan shi a gutsire. Ya tambaye duniyar nan amma Faisal ba bakin amsawa saboda yanda bakin shi ya kumbura, ciwo ya cika shi. Yau kimanin sati ɗaya kenan da tafiyar Khalisat. Yau ne kuma za a fara jarabawar WAEC. Ummi ta ɗebo ruwa ta kai ma Haidar bayi, ta da ɗakin shi ta zauna kusa da shi ta ce, Haidar ya ɗago ya kalle ta ta ce, "Yau ne za ku fara jarabawa ka tashi ka yi wanka ka tafi." Girgiza kai yayi Ummi ba tare da ya ce komai ba. Ummi ita ma idon ta ya cika da kwalla ta ce, "Haidar, ka yi haƙuri ka je ka yi jarabawa. Kalisa za ta dawo wata rana insha Allah ka ji." Kulle idon shi ba tare da ya ce komai ba. Ummi ta gama magana. Gaba ɗaya ta tashi ta fita. Haidar kam yana zaune. Alwala ta fara sallar nafila tana roƙon Allah.
Ya dawo da hankalin ɗanta jikin shi. Haidar na zaune ɗakin shi ya shiru, idon shi a limshe. Babu abin da yake gani sai fuskar Khalisat. Tana ranar da ta taɓa ce mai ina so ka zama soja. Nan ya tuna abin da ya tuna, ya miƙe hankali ya ce, Khalisat, in har burinki ne na zama soja, ko da baki tare da ni, ko da shi ne abu na ƙarshe da zan yi a duniyar nan, sai na zama soja. Kallon agogon ya ga saura minti 30 a fara jarabawa. Da sauri ya tashi ya shiga wanka. Yana fitowa ya sa kaya, ya yi kyau kamar ba shi ba, ya shigo ɗakin Ummi yana murmushi ya ce, Ummi, na tafi. Mamaki kamar zai kashe ta tace, Haidar, Allah ya bada sa'a, ba za ka ci abinci ba? Ya ce, zan yi latti ne, sai na dawo zan ci. Har zaure ta raka shi sannan ya tafi. A can Abuja kuwa har yau ba wani ci gaba a wajen Khalisat. Likitoci kullum suna kanta amma ba samun ci gaba ko kaɗan. Kullum sojan ne yana zuwa duba ta, har da matar shi mai suna Farida da ɗansu Marwan ya kawo sun ganta. Farida ta tausaya ma Khalisat sosai dan har kuka sai da ta yi. A can Nijar kuwa alhamdulillah Haidar ya gama jarabawarsa ta WAEC, JAMB ɗin shi JAMB kuma tsawon wata 2 result ya fito. Ya ci da kyau, ya yi applying ɗin NDA. Shi ma sunansa ya fito da yau ne ma zai tafi Najeriya. Zai je can Kaduna, makarantar Nigerian Defense Academy, wato makarantar sojoji. Da sassafe ya shirya ya fito ɗakin Ummi, sai murmushi yake dan gani yake da zarar ya je Najeriya zai ga Khalisat. Haka yake ji a ran shi zai ga Khalisat. Ummi ta ce, Haidar, ka shirya, ka shirya ne? Ya ce, eh Ummi. Ta ce, Haidar, me yasa ka zaɓi Najeriya? Akwai makarantar sojoji a Nijar, me yasa ba za ka je wajen ba? Kaga kana kusa da mu. Ya ce, Ummi, zan nemo matata a Najeriya ne. Ta ce, da abu ɗaya zan faɗa ma shine ka riƙe gaskiya, amana. Duk inda za ka taka kafarka ka zama mai gaskiya da haƙuri, haka kuma ka dinga taimakon duk musulmin da yake buƙatar taimako. In har ka riƙe wannan ɗabi'ar Haidar, tsawon shekara 2 ɗin nan da za ka yi, wallahi sai ka zama babban sojan da akwai sojoji da suka shekaru 10 amma ba su samu mukamin ka ba. Ɗana, na hore ka da jin tsoron Allah, ka kiyaye sallolinka biyar, ka nisanci saɓon Allah, ka kula da kanka, kuma ka ya rungume Ummi yana kuka, Ummi ma ta fashi da kuka. Haidar ya share mata hawaye ya ce, Ummi, na miki alkawarin zan yi amfani da dukkan abin da kika ce, sannan ya sake ta. Kallon Zulaiha daidai wanda ta rakuɓe a gefe tana matsar kwalla, murmushi ya mata ya buɗe mata hannayen shi, da gudu ta zo ta rungume shi, ita ma ta fashi da kuka, da ƙyar ya lallashe ta. Kallon shi ta ce, ya Haidar, please in zaka dawo ka dawo min da ƙawata kaji. Ya murmushi ya ce, na miki alƙawari. Daga nan ta ɗauka na masko ɗin shi suka rako shi har zaure. Fadawan sarki ne suka ga sun shigo gidan suna wuce kusan su 50. Haidar ya ɗaure fuska ya ce, lafiya? Suka ce, sarki ya ce a taho da ku yanzu nan. Ummi ta dafe ƙirji ta ce, mai muka yi kuma? Wani mafadi ya ce, za ku yi bayani. Uwar me yasa kuka guntule ma Yarima Faisal hannu? Bai karasa magana ba Haidar ya wanka mai wani mari ya ce, uwata kake zagi? Sauran fadawan suka kama Ummi suka ce, ko ka wuce mu tafi ko kuma mu nakasa mahaifiyarka. Haidar zai kara magana, Ummi ta ce, mu tafi Haidar. Haka aka kama su har fada aka kai su. Haka dai sakanni, mintuna da awanni da watanni suka yi ta tafiya. Bayan shekara 5, a yau ne har da ya kammala karatun shi na soja, inda ya samu babban mukami a matsayin Kaftin Haidar Muhammad. Har hawaye sai da ya lokacin da ya shiga ofis ɗin shi. Zama ya kan kujera ya ce, Khalisat, wannan duk matsayinki ne, gaba ɗaya ke ce kika dada ni haka, ina kika shiga abin ƙaunata? Zuciyata kaɗan ta rage ta fashi. Wayan shi ne ya ƙara ya ɗauko wani, ganin Zulaihat ne ya sa ya ɗauka. Murya ruɗe ta ce, ya Haidar, Ummi ba ta da lafiya, hawan jininta ya tashi, please ka zo mu kai ta asibiti. A ruɗe miƙe yana, to gashi nan. Zaraki da motar shi ya fita, kasancewa lokacin da mai martaba ya yi kira su Haidar Faisal ya faɗa mai Khalisat ce ta guntule mai yatsa, shine mai martaba ya ce ma Haidar su tattara su bar garin shi, ya kore su. Haka suka haɗa kuɗi suka shiga mota suka zo Kaduna. Da ƙyar Haidar ya samu ya kama musu ɗaki ɗaya a nan Kaduna, sannan shi kuma ya shirya ya tafi makarantar shi a nan Jaji da ke Kaduna. Yana kaiwa katafaren gidansu, daga ɗakin Ummi ya wuce, ya ga Zulaihat sai kuka take, ta ɗaura Ummi akan cinyarta. Haidar da sauri ya karasa wajen ya riƙe Ummi yana, Ummi na, Ummi na, dan Allah ki tashi. A hankali ta iya buɗe ido amma babu amsa. Kallon Zulaiha da yayi wanda dukkan alamu wanka ta fito tana ɗaure da towel sai kuka take. Haidar ya ce, ya isa Zulaihat, Je ki sa kaya ki zo mu kai ta asibiti. Tashi ta yi ta shiga ɗakinta, ta zaga doguwar riga, ta ɗau hijab ɗinta ta fito. Ta zo gaban Haidar ta ce, "Ya Haidar, zip." Sai da ya ja mata zip ɗin rigar, sannan ya ɗau Ummi ya sa a mota suka tafi FFM Clinic Kaduna. Suna zuwa ne suka tarar da babban likitan da ke duba Ummi baya gari. Wani likita ne ya duba ta, sai da ya fito Haidar ya bi shi ofis. Likitan ya ce, "Hawan jini ya mom ɗinka yawa, don yanzu kaf take da kamuwa da mutuwar ɓarin jiki." Haidar ya ruɗe gaba ɗaya. Doctor ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. Akwai wani asibiti da zan tura ka, suna da manyan likitoci, Turawa ne." Haidar ya ce, "Ina?" Daktan ya ce, "Amazing Grace, but a Abuja yake, zan muku transfer wajen saboda a ba mom ɗinka taimakon gaggawa." Haidar ya ce, "To bari na je na ɗauka mishi a ofis." Yana zuwa ofis aka bashi kwana 7 da ƙyar shi ma, don kada don kodar kaɗan ba san Haisar ya nisa da su. Har yau cikin sojoji ba samu jarumi kamar Haidar ba. Gida ya biya ya kwaso ma Zulaihat kaya da Ummi, ya sa akwati ya kulle gidan, sannan ya koma asibiti. Daga nan suka wuce Abuja da Ummi. Kalisa da yau na nan yadda take, ba motsi ko motsi ba ta yi. Yayin da gaba ɗaya ‘yan uwanta sun cire rai da ita tana raye ma. Abban cuci duniyar shi yake ci da tsinke, dan gani yake har abada babu mai sanin wannan sirrin. Soja da matar shi Farida na ɗakin zaune jefi jefi suna hira. Farida ta ce, "Honi wallahi na kosa baiwar Allah nan ta tashi, dan na san ko ina iyayenta suke, suna can har yau hankalinsa a tashe yake." Soja ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Likitoci sun ce ta kusa tashi, dan yanzu ma tana internal movement." Farida ta ce, "Wow, hakan yayi kyau, Allah ya sa ta tashi baki ɗaya." Wayan soja ne ya ƙara, ganin abin da ke kan screen ɗin ya sa ya ɗauka yana murmushi. Ya ce, "Likita bokan Turai, kaya likitocin ma daban ne, likitan gawa kenan." A can ɓangaren Haidar ya ce, "Za ka farko za ka zama gawa kaga in ban feɗe ka ba." Haidar ya ce, "Ko ma dai me ka san gobe ne da zai buɗe mana ni da Kalis asibiti ko, da fatan za ka zo." Soja ya ce, "Allah ya sanya alheri, insha Allah ni ma zan zo, dakta." Kalisa da wani irin motsi kafafunta suka fara, a hankali take kyafta idonta. Farida ne ta miƙe tsaye ta ce, "Honey, zo ka ga wani abu. Katse wayar, katse wayar, katse wayar ka zo. Za ta tashi fa." Soja ya ce, "Haidar, bari mara lafiya ta ta farfaɗo." Haidar ya ce, "Insha Allah in har komai ya lafa zan zo na duba ta ma." Jin Haidar gaba ɗaya ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta jin an ambaci Haidar. Hannunta Farida ta riƙe ta ce, "Yarinya, ki tashi don Allah, kar ki ƙara komawa." Khalisat sai kuma ta daina motsi. Farida ta juyo ta kalli soja, idanta cike da hawaye ta ce, "Honey, ta koma, je ka kira doctor." Da sauri soja ya fita tare da doctor suka dawo ɗakin. Doctor ya duduba sannan ya juyo ya kalle su ya ce, "Kun tabbata yarinyar nan ta motsi kuwa?" Soja ya ce, "Eh, yanzu nan ba mu san me yasa ko kuma ta koma ba." Likita ya ce, "Okay." Ya ci gaba da duba ta. Murya suka ji daga waje ana cewa, "Zulaihat, ki shigo ki koma ɗaki ki zauna da Ummi, kin ji? Ni yanzu pharmacy zan je na karɓo magungunan da dakta ya rubuta." Wani irin zabura Kalisa ta yi, saura kirista ta ma faɗi daga gadon, amma doctor ya riƙe ta. Bakinta ta buɗe da ƙyar tana, "Yaya Haidar, yaya Haidar, Faisal ya kashe ni." Soja ya zo gaban ta ya ce, "Yarinya, babu wanda zai kashe ki." Ihu ta saki ta fara kuka. "Kai ne ko? Ka kai ni, ka kai ni dan Allah wajen yaya Haidar. Yanzu nan na ji muryar shi." Doctor ya ce, "Me take cewa ne?" Kowa ya shiru. Khalisat ƙoƙarin miƙewa zaune take, doctor ya kwantar da ita ya ce, "Bayan shekara 5 kina kwance a kan gadon nan, kina jin zaki iya tafiya a sauƙaƙe ne? Dan Allah ki samu ki ɗan huta. An jima zan turo wanda za ta dinga miki tausa ko yaya ne domin ki samu jikinki ya dawo." Farida ta matsu kusa da ita ta ce, "Me za ki ci?" Kalisa ta sauri ta riƙe hannunta ta ce, "Zulaihat ke ce?" Farida ta girgiza kai ta ce, "Ni sunana Farida, mijina ne ya tsince ki." Kalisa ta ce, "Ruwa zan sha." Da sauri soja ya ba Farida ruwa, ta ba Kalisa ta sha sosai, sannan ta ce, "Nagode." Sai kuma ta fashi da kuka ta ce, "Dan Allah kuma yarda ni gidanmu a Nijar." Sai lokacin soja ya ce, "Da zarar an sallame ki daga asibiti, ni ɗin nan zan mayar da ki, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta ce, "To nagode." Farida ta taimaka mata ta brush sannan ta bata tea mai zafi ta sha. Haidar sai da ya ga Ummi ta samu bacci misalin ƙarfe 8, dama Zulaihat kanta na kan cinyar shi, ita ma ta gida tana gyangyaɗi. A hankali ya cire kanta da kan cinyar shi, ya gyara mata kwanciya, sannan ya ɗauki ɗin motar shi don ya je ya nemo hotel ɗin da zai kwana.
Tuƙi yake ba tare da ya ma san inda yake shiga ba, sai zagaye Abuja yake yana yaban kyan garin. Wani hanya ya shigo. Titi ne mai kyau amma babu yawan motoci, ɗaya da ɗaya daga cikin motoci ke wucewa shiru. Haidar yana cikin tuƙin shi ne ya ji kamar alamun ihu, bai gaskata abin da yake ji ba. Baka.